Mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan 'yan dambe, makaɗa da ma masu gidajen dambe. Wannan lokaci, ko in ce kuma wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 30 ga watan 8 shekara ta 2025. Ga mu tare da ɗan Alin Ba Ta Isakka na ɓangaren kudu da kuma 'yar magi a hannun dama na, shi ma na ɓangaren kudu. Za mu tattauna da ɗan Alin Ba Ta Isakka a daidai wannan lokaci, musamman sakamakon gagarumin biki da za a yi masa ajo kenan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa gobe Ladi, wanda ya daidai 31 ga wannan wata da muke ciki na 8 shekara ta 2025. Za mu tattauna da ɗan Alin Ba Ta Isakka, sannan kuma za mu tattauna da 'yar mage da ya kawo ziyara, ko in ce ya zo masa ajo, da shirin wani dambe yake so ya buga, da wani dambe yake so, da wa yake so ya fafata yaƙin hannu. Bari an fara da hannun dama na, 'yar mage, za ka ɗan gaida masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan kallo kudu da arewa da gurma da 'yan kallo na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Zan koma hannun hagu na, zan ɗan Alin Ba Ta Isakka shine uban ajo, ko in ce angon ajo. Ɗan Ali, ka ɗan gaida masu kallon mu kudu da arewa da gurma.
To assalamu alaikum, ina ma kowa barka da yau Asabar. Ina gaishe da kowa, ban ƙyale kowa ba, kudu, arewa, gurmaɗa, kowa da kowa ina miƙa gaisuwa na gare shi.
Ka ji muryar maza kenan, na ji muryar ne idan ka ji an san namiji ne. To masu kallon mu, 'yar magi kamar yadda na gaya muku da kuma ɗan Alin Ba Ta Isakka kenan. Bari an fara da ɗan Alin Ba Ta Isakka. Ɗan Alin Ba Ta Isakka, kana da gagarumin biki a wannan gidan dambe gobe Ladi, wanda ya daidai 31 ga wannan wata. Na san da farko dai kafin ma in baka dama, in baka lokaci ka ɗan gayyaci masu gidaje da wanda za su yi maka alheri da kuma wanda za su zo 'yan kallo da dai sauransu. Na san kana da sha'awa ko ji kamar yadda a gobe ɗin nan na san kai ba dan ba za ka yi ba, kuɗi za a zuba maka, kuɗi za ka tattara. To wanne dambe ka fi sha'awa? Na san 'yan kallo suna sauraron ka. Wanne dambe ka fi sha'awa ka ga an fafata wanda wannan dambe zai ƙayatar da 'yan kallo, zai burge 'yan kallo, wanda za a ce za a yi alfahari da ajanka, a ce ajan 'yar mage aka yi, a ajan Alin Ba Ta Isakka aka yi wannan dambe?
To ai ni duk damben da 'yan kallo suke so, wanda yake ba su sha'awa, shi na fi so. Kamar yadda za su zo su ji daɗi su zo, to ni ma kaga wannan damben shi nake so. Saboda jiya na ga wani hira da kai, to kaga a nan za ka iya samu ka ga damben da 'yan kallo suka fi buƙata, za ka same shi a ciki.
Ɗan Ali, in ka duba a wannan rana akwai kamar yadda na gaya maka, ga 'yar mage ya duro wannan gidan dambe kuma ajan nan ya zo fafata yaƙin hannu ya zo. In ka kalli wannan gidan damben akwai irin su shagon wato bahagon shagon Alhassan ko shagon bahagon 'yan sanda, wanda wancan sati an fafata wannan dambe tsakaninsu da 'yar mage a wannan gidan dambe. Akwai irin su autan na Aisha a wannan gidan dambe, akwai irin su bahagon Ali Kawoje a wannan gidan dambe, akwai irin su in ka duba can ɓangaren Jamus akwai irin su ɗan daba autan ɗan Bunza a wannan gidan dambe, akwai irin su ga sunan dai da yawa ɓangaren Jamus ɗin, akwai irin su wanda shi 'yar magen ya take ta kaucewa dambe da shi, shine shagon ɗan Asibi. Waɗannan da na lissafa maka, wanne dambe ne kaka ya zai fi baka sha'awa? Ai ka san ɗan kallo bai san dambe kamar yadda kai ka sani ba. Wanne dambe kaga zai fi baka sha'awa a ce an zuba shi, an yi zube ban ƙwarya a wannan rana ta gobe Ladi?
To gaskiya ni damben da nake so in ga wannan ɗinmu ya yi 'yan mage. To damben ni ra'ayina ne ka tambaye ni, ko ba gaskiya ba. Ina so in ga damben nan autan na Aisha da 'yan mage.
Autan na Aisha da 'yar mage.
Saboda ni ban taɓa ganin damben nan ba, amma kuma Ba taɓa yi ba.
Ba taɓa yi a gaban ka ba?
Na ji kamar an ce sau ɗaya aka yi ko sau biyu ne. To ni ina son damben nan, ina so in ga damben nan.
To bara mu je kan 'yar magen, kamar yadda na gaya maka kai ba ɗaura hannu za ka yi ba gobe. 'Yar mage, na ce kana ta gudun damben ɗan shagon ɗan Asabe, na ji kayi dariya.
Na ce kana ta gudun dambe da Shagon Ɗan Asibi. Wancan sati an sa maka dambe da Shagon Ɗan Asibi. Wani ba wannan satin da ya wuce ba. Dan saurarin mu, a sai na karasa, ai zan baka lokaci. Ka fece ka kidawa, ka ce ai ga dalili, ga dalili, ga dalili. To wannan dambe bara mu aje ma Shagon Ɗan Asibi. Ba ma da shi za mu fafata yaƙi ba. Wa kake sha'awa? Kar ka ce mun wai kowaye. Kar ka ce mun kowaye. Kar ka san dalilin da yasa nace kar ka ce kowaye? Ai shi dan kallo yana so ya ji cewa wannan dan wasan ya ce ga da wanda yake so ya fafata yaƙin hannu. Wannan shi zai ɗauki hankalin ɗan kallo ya rugo domin ya ga wannan damban, domin kai kanka ka faɗa ka ce shi kake so kai damba da shi. Kuma idan ka ce shi kake so kai damba da shi, lazim ne sai an haɗa wannan dambe.
To kamar yadda Ali ya ce yana so ya ga damben mu da Autan na Aisha. To ita ma za ka ga za a iya yi, sai a yi mai kuma a burge 'yan kallo.
Banda Autan na Aisha fa?
To ni duk abokan dambe na, duk wanda dambe ta kama da shi za mu yi, ba wani wannan. Ka gane, duk wanda dambe ta kama da shi za mu yi cikin ikon Allah. Burin mu dai a yi lafiya a tashi lafiya.
Wannan dambe tsakanin ka da Autan na Aisha ta taɓa yin kisa?
Gaskiya damben mu bata taɓa yin kisa ba.
Sau nawa kuka taɓa yin dambe?
Tsakani ga Allah damben mu da shi Autan na Aisha, a'a, gaskiya ina tunanin ba dai ta wuce uku ko biyan da ina tunani.
Kuma duka ba kisa?
Eh, gaskiya.
Idan muka ce yanzu Autan na Aisha za ka fafata yaƙin hannu da shi, sai kuma ga Bahagon wannan Shagon Ɗan Asibi ya duro. Ya kake kallon za a yi yaƙin ko kuma dai ka yafa yaƙin ya fi ƙarfinka?
Na yafe, ai in gaya ma, ko wancan satin da aka samu dambe da shi, ni kai ka sani dambe ko a buge ni ko a buge ni, kai ma karan kanka za ka iya shaida ta. In dai za ka yi gaskiya za ka iya shaida ta. Ni ko da wa aka samu dambe, in dai muna yin dambe da shi, kuma in dai abokin dambe na ne, in dai ba wai ƙarfi na yafi ba ko wani wannan, to kawai zan yi dambe da shi. Ka gane? Saboda ko wancan damben, saboda ka ga Silaka tun daga Lagos ajo na Katsina ya zo, to kuma ban san na manta da akwai ajin Silaka a satin. Sai da aka turo min kuɗin mota da komi, kai shaida ne. To kuma aka ce ajin Silaka, aka na ce ayi haƙuri, aka turo min kuɗin, aka maido ma ɓamɓarewa kuɗin motar shi. Saboda mi? Saboda ba daɗi ina gidan nan a ce za a yi ajo na abokin dambe na, abokin da muke neman abinci da shi, kuma ya zo ajo na, kuma in tsallake in zo Abuja in bar shi ajin shi. Kaga na ɗaya zai ce baƙin ciki ne, kuma na ɗaya zai ce ban mai adalci ba. Gabaki ɗaya ko ni na san ban kyauta mai ba. To ni na yi tunanin an ɗaga ajin shi saboda wancan satin an yi ruwa. To na yi tunanin ba wannan satin za a yi ba, sai na manta an ce za mu yi dambe da Shagon Ɗan Asabe, sai na ce ai normal ne. Sai da aka turo min kuɗin mota da komi, sai fa ranar Juma'a, Juma'a ne ranar ne aka maido ma ciyaman kuɗin shi ko? Aka ce a yi haƙuri ba zan samu zuwa ba, zan tsaya ajin Silaka.
Yar Mage, zan sake zagayowa kanka kafin ka akwai wani tambaya wanda 'yan kallo sun sha tambaya ta cewa in watsa maka wannan tambaya ɗin domin su ji ya wannan batu yake. Ɗan Ali, ka ji abin da Yar Mage ya ce, ya ce ko yanzu yanzu Shagon Ɗan Asibi ya shigo za a fafata wannan yaƙi da shi. To ba a nan gizo ke saƙan ba, bara mu tafi kan Arewatawa. Wai za mu iya cewa ku a kudu gaba ɗaya Yar Mage kawai ka gayyata?
Ba wai haka ba ne. Ka san su 'yan dambe duk wanda ka sani ba wanda ban gayyata ba. Tun ma ba
Kamar wa kake tsammani da wa kake tsammanin zai zo?
Tun ma ba akwai satuttukan da duk suka zo da yake na gaya musu. Kuma ka san shi wannan biki ne duk abin da ya amma ko ba gaskiya ba shine magana.
To idan ka kalli ɓangaren Gurmaɗa akwai Bahagon Alkawoji ko? Idan ka kalli ɓangaren Jamus ai ka san su waye da waye a ɓangaren Jamus. Wa kake so Bahagon Alkawoji da ka gobe?
Eh, Bahagon Alkawoji yana da abokan dambe a arewa.
To wa da waye?
Kaga ga Sha'aike suna dambe, ga Shamsun Auta, ga dai saura ga sunan dai da dama, duk yana da abokan dambe sosai ka gani. Kuma duk wanda zai dambe a ciki dambe ne mai kyau.
Akwai damben da aka fafata tsakanin Sha'aike na Mamman na ɓangaren Jamus da Bahagon Alkawoji Wannan sati da ya gabata, wanda za mu iya cewa an Sha'aike ya sumar da Bahagon Alkawoje. Kana ganin in aka sake maimaita damban ranar Ladin nan gobe kenan, kana ga fansan nan za ta ɗauku, ko kuma dai kai kana sha'awar a sake maimaita damban, ko kuma dai kai a ganin ka a'a, kada a sumar da Sha'aike a gaban ka?
Ai shi wannan shi dambe ita kisa zuwa take yi. In ta zo ba yadda za a yi, ko ba gaskiya ba? In dai kisa ta zo ba yadda za a yi, ko arewa ko gurma, duk wanda ta zo, saboda wannan dambe wannan ne ɗaki da duhu ne, ba ka san abin da za ka wannan a kasance ba. Ba abin da ba zai iya faruwa ba, wanda ba za a iya bugewa ba, wanda ba zai iya bugewa ba. Kaga yadda shi wasa yake.
Bara in je in sake koma kan Yar Mage. Yar Mage, kamar yadda na gaya maka, akwai Bahagon Autan Mamman a wannan gidan damben. Kuma ka kalli ɓangaren ɗan saurari, ai ba kansa zan maka magana ba. Ka kalli irin damben ɗan ɓangaren dambe na Gurmaɗa. Ka kalli ɓangaren yan ɓangaren dambe na ku na ɓangaren Kudawa. Wa kake so gobe Bahagon Autan Mamman ya daka?
A ɓangaren
A ɓangaren Gurmaɗa.
To ai ka sani, tsakanina ga Allah ni ba ko da wa kowa aka bashi, saboda ba na jin shi. Eh, ai mu na duk ɗakin kara kunya gare mu, tsoro babu. Ka gane, kawai fatan alkhairi. Ka gane.
Bahagon Yar Mage, ka zo da wani yaron ka wanda ana ta kurinta shi ta madambaci ne, madambaci ne, madambaci ne.
Kuri ya kai ne, ka gane.
To wa kake so ya daka gobe?
Kai ai bakin wuta.
Zara kake kana so ya hau zara ne, ya hau sama, ko kuma zai lallaba?
A'a, ni ina so yaro na ya lallaba, ya bi a hankali kamar yadda nake dambe ta step by step, step by step. Eh, to haka nake so duk wani yaro na, kuma mai jin magana ta. Ba na da wai dan mutum ya kama ni wai zai tare mu, a'a, ba ma sai na yi wannan ba, akwai lokacin da ma zai yi da mutum ɗin. Ka gane? To ina so yaro na ne ya bi step by step a hankali, ya bi matakin shi, ya yi lafiya, ya gama lafiya. Ba wai sai ya hau zara ba.
Yar Mage, duk sanda ake tattaunawa da kai, duk sanda aka kawo maka magana kan Bahagon Alkawoje, ban taba jin ka ce a kana son Bahagon Alkawoje ya daure ba. Wai me yasa kai kana ɓangaren dan dakata ka ji, kai kana ɓangaren ka na Katsina, shi ko yana birnin Kebbi, kai kana kudu, shi yana ɓangaren Gurmaɗa. Menene yasa baka taba cewa Bahagon Alkawoje ya daure hannu ba?
Eh, tsakani ga Allah, abin da ya sanya ban taɓa cewa Bahagon Alkawoje ya daure ba, saboda ka san ɗan halak bai manta halacci. To Bahagon Alkawoji gaskiya a lokacin da ya zo Katsina ya same ni, ban ida kai haka ba. To kuma yana gani na yana dambe haka, kawai na burge shi, ya ji yana so na. To yana ya jawo ni a jikin shi yana so na, kuma ko da muka je Festival, ina tunanin ai ka je Festival. To Bahagon Alkawoji muna dambe da Gurmaɗa, muna dambe da su Bahagon Zayano, amma yana man shaida, yana man shaida, yana gaya min ga yadda zan yi. Eh, yana gwada min ga yadda zan yi, ya za a yi in ƙi shi dan manzon Allah.
Kenan babu dambe tsakaninka da shi?
A gaskiya ba zan yi dambe da shi ba.
Ko da nan gaba?
Eh wallahi.
Idan ya zo ce ka daure fa?
Ba ma zai ce in daure ba, ai girma ya faɗi kenan. Saboda na san ba ma zai ce man ni in zo in daure ba. Saboda ai
Zan so duniya ta gane cewa na kama maganar Bahagon Autan Mamman yanzu sai ka ce akan ma maganarsa. Ban taba ganin damben ku da Bahagon Autan Mamman ba. Kai kana Katsina, shi na Katsina, kana Jamus, yana Bakude. Menene zai sa ba za a daura hannu a fafata ba a fidda gwani?
Ka san kowa da inda Allah ya ce zai ci. Eh. To abin da ya sanya ba wai ba za mu yi ba ma yin dambe da shi. Eh. Na ɗaya, in ka lura yanzu abin ya zama kowa yana kishin nashi. Ko ba haka ba? Da abin ya zama kowa yana kishin nashi. Wane zai baka shawara, wane zai baka. Kuma ana zanne lafiya, abin tunda ba wai gaba ba ce. Ko an zo an gama damben waje ɗaya fa za a dawo fa. Eh.
Bari in tari lumfashinka.
Numfashi na ko numfashin Yar Mage?
Eh, duka lumfashinku.
To.
Ka san shi dambe, ko ba haka ba? Akwai wanda za ka ga kuna abokantaka da shi ba tun yanzu ba, tun kuna yara har ku taso har ku girma. To ka gani ta dalilin wani abu ba zai yiwu a ce wai ku ɓata wannan zumuncin ba, saboda shi zumunci madara ne, in ya zube ya ga ya zube, shi kuma kuɗi wannan yana ƙarewa.
Kamar yadda in na ga yanzu kuka daina dambe da Autan Ɗan Bunza kenan?
Akwai yanzu rana, yanzu akwai yanzu aka ce an sa muku kuɗi da Autan Ɗan Bunza kamar kimanin naira 500,000, za ka ɗaure?
Yanzu dai na tare muku magana, ni ma ka ƙara saƙon mun wata magana.
Eh, shi ne ce yanzu idan dan ta haɗa ku da Autan Ɗan Bunza ta naira 500,000, za ka ce ya ɗaure?
To.
To ni ma bari in tare lumfashin ku.
To ina jin.
Wa'inda suka ƙi buga damben final ta mota har aka ban ma wasu, su ne yanzu za su buga damben 100,000.
Ai wancan an ga sun yi, sun ga sun yi, sun gaji ne, ba ta yi kisa ba, yasa suka haƙura.
To ai sun zo kawai sun ma kansu maslaha ne, sun yi ra'ayin su daina dambe. Eh, shine suka ce ba za su buga ba, idan za a raba masu a raba masu, in ba za a raba masu ba sun haƙura.
Yanzu a matsayin 'yar mage.
Tunda suka haƙura da motar nan, ka san dai motar nan ko banza ta fi miliyan. Eh, to motar da ta fi miliyan suka haƙura suka ƙi buga, suka ce in dai ba za a ba su ba, su ba za su yi damben ba.
'Yar mage.
Kaga yanzu 500,000 ai ba za ta sa su yi damben.
'Yar mage, Dan Alin ba ta isa ka mai gidanka ne, haka ne?
Haka ne.
Kuma ka tabbatar baya dambe da Autan Ɗan Banza?
Eh.
Ya aka kai dambe da Autan Ɗan Banza?
To ni damben mu da Autan Ɗan Banza, eh, a gaskiya dai ba wai wannan bane ba, ka gane, dambe ce ta haɗa ta gasa. Eh, kuma a lokacin na cancanta abin man. Eh, kuma na so abin man ɗin. Eh, kuma na roƙa abin man ɗin. Eh, kuma ya so abin man ɗin. Eh, to amma masu gidajen su na arewatawa, eh, su ne suka tauye shi.
Suka hana.
Suka hana ban man, amma shi ma ya so ya ban man wallahi.
Amma kana nadama ko jin da na sani damben ka da Autan Ɗan Banza?
Wallahi Wallahi har gobe ina jin kunyar shi, kawai dai ana gaisa.
To masu kallo, Dan Alin ba ta isakka, kafin mu rufe wannan shiri, me za ka rufe min da shi a gobe Ladi? Eh, wanda na san kana da abin da za ka ga 'yan kallo. Na baka minti 1, na san kana da masu gidajen da za ka gayyata. Zan so ka haɗa min, ka gayyata min waɗanda kake so ka gayyata, da kuma ka rufe min shirin, mu karkare shirin da kai.
Ai Ali ɗan jarida, kowa da kowa da Gurmaɗa arewa, kudu, kowa, duk wani mai kallon dambe ina gayyatar shi, saboda ai ba zan cire kowa ba, saboda kowa da kowa in ya zo kaga na samu abin da nake so. Ina gayyatar kowa, ban ƙyale kowa ba, kudu, arewa, Gurmaɗa, duk wani masu gidajenmu manya da ƙanana, masu yayyinmu, ƙannenmu, abokananmu, duk ina gayyatar kowa da kowa.
Idan aka ce an maka ajan nan, za mu iya cewa wasa farin girki kenan a dambe?
Gaskiya ne.
Za a ci gaba da ɗaura hannu.
Har gobe in Allah ya
Eh, 'yar mage, me za ka rufe min da shi cikin minti 1?
To abin da zan rufe ma da shi, masoyan mu, ku taya mu da addu'a da fatan alkhairi da fatan nasara, kuma ku zo, akwai dambe, akwai ciwa gobe, wahala dai wallahi.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, kuma wannan shiri ne wanda yake tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Ga 'yar mage ya shigo jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa, domin fafata yaƙin hannu a ajan Ɗan Alin ba ta isakka mai gidansa, wanda za a yi shi gobe Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. To za mu iya cewa masu kallo fa kada ku bari a baku labari, yaƙin hannu gobe fa babu jira. Za a yi zube ban ƙwarya, akwai irin su Bahagon Autan Mamman, wanda Autan na Aisha yana nan ya gama haɗa nama yana jiransa. To za mu ga abin da zai faru. Akwai 'yar mage, akwai Shagon da Asibi, shi ma yana nan ya gama tara ƙarfi, ya je gida ma ya dawo, shi ma yana jiran ka. To za mu ga abin da zai faru. Akwai irin su Bahagon Ali Kawoje, wanda akwai Sha'aike ya ɗaga masa hannu ya ce in ya isa, dan da ya buge shi ma kashi yau kashe gari sake bashi fansa. Sai dan ban bata yiwu ba. To za mu gani gobe me ya zai kasance a wannan gidan dambe. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bakku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.